To wanda ya zo da aiki kyakkyawa yana da sakamakon mafi alheri daga wannan aiki. Shine kamar yadda muka sani, shine wanda ya zo da hasana guda ɗaya, Allah zai ba shi hasana nawa? 10, sakamakon hasana 10. Wannan karamci ne na Ubangiji. Kuma mutum yana iya samun rubin fiye da haka gwargwadon ƙarfin ikhlasinsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai shi wa man ja wahum, kuma su waɗannan, ma'ana waɗanda suka zo da hasana kyakkyawar ranar alkiyama. Allah ce wa hum, su aminuna, masu aminci ne, za su aminta min faza'i yawma idin, daga firgici na wannan rana, firgici da tsoro na ranar alkiyama, to su amintattu ne. Me ya ba su aminci? Shine nagartar ayyuka da suka zo da shi. Kamar da Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babban firgici wannan ba zai bakanta musu ba. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda kuma ya zo da mummuna ranar alkiyama. Abinda yake nufi da mummuna a nan shine abubuwa cikin biyu, in ma ya zo da bauta wani Allah, shine mummuna, ko ya zo da kafirci mummuna, ko kuma ya zo da sayyi'a kuma babu hasana. Me yasa malamai suka ba da wannan ma'anoni? Domin Allah ya ce fa kubbat wujuhuhum fin nar, wanda ya zo da wannan za a kifa fuskokinsu a cikin wuta. To ai zai wahala a ce babu wanda zai shi bai taɓa wa Allah sayyi'a. To a nan me ake nufi da wanda ya sayyi'a? Shine wanda ya zo da kafirci. Shi sa wasu magabata suka fassara sayyi'a a nan kafirci, ko suka fassara sayyi'a a nan shine mummunan aiki da babu kyakkyawan aiki. Me ya kawo haka? Shine abin da aka faɗa a gaba shi ke fassara wancan. Domin mutum zai zo ranar alkiyama da mummunan aiki amma da kyakkyawan ayyuka, kyawawan ayyuka da kuma sirrin jayi munanan ayyukan nan. Kaga wannan ai zai sami mai, zai sami rahama. Ko kuma zai zo da aiki mara kyau, mummunan aiki din da kyakkyawan aiki din, kuma sai kuma ya samu ceto daga cikin masu yin ceto. To haka shi wannan ba zai zama fa kubbat wujuhuhum ba. Amma su fa kubbat wujuhuhum shine wanda ya zo da kafirci, ko kuma wanda ya zo da sayyi'a amma ba shi da hasana. To wanda ko zo da kafirci, dama wannan zai shiga cikin wuta kuma zai dawoma a cikin ta. Wanda kuma ya zo da mummunan aiki ba kyakkyawan aiki, ko ya zo da kyakkyawan aikin amma mutane an biya bashin masu haƙƙi da wannan hasanar tasa, to wannan shi ma zai shiga wuta ne. Sai dai in dai akwai imani kuma, to wuta nan zai fita. Shi da cewa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar, za a kifa fuskokinsu a cikin wuta. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, za kuma a faɗa musu a ce ba za a yi muku sakayya ba sai abin da ya kasance kun aikata. Duk abin da kuka ne muku ɗin nan, ku kuka yi kawai, babu wanda ya cuce ku. To Allah, daga nan shine ƙarshen magana akan alkiyama. To a ƙarshen wannan ayar sai aka yi umarni da wasu kyawawan ayyuka masu tsada. Ayyuka ne na ƙwarai guda uku ne, amma sai aka yi umarnin ga manzon Allah, domin umarnin ya game kowa daga cikin al'umma nan tasa. Idan ka ji ana yi mana umarnin, to da kai ake. Sai Allah ya ce inna ma, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce inna ma umirtu, cewa dai an umarce ni. To ku ji umarnin da aka ba manzon Allah. Umarni ne guda uku wanda kuma kowa ya kiyaye wannan umarni. An a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha. An umarce ni da na bauta wa ubangijin wannan gari, alladhi harramaha, wanda Allah ya mai da shi gari mai alfarma. Ga wani gari kenan? Garin Makka. Cewa ubangijin wannan gari shine Allah, wanda ya mai da gari mai alfarma, ya ba shi wani hukunce-hukunce.
Wanda bai bayar ga sauran garuruwa ba. Ya ce a cikinsa ba a yin faro, ba a zaluntar wani. A ko'ina ma ba a zaluntar wani, amma zalunta a nan ya fi tsanani. Cutar mutum a nan ya fi tsanani. Daga cikin hukuncin kuma da yake banta shine ba a yin farauta a wannan gari. Ba a yin farauta a wannan gari. Yana da wasu hukunce-hukunce. To wanda ya za wannan gari mai alfarma, an umarce ni. Me yasa aka faɗa? Domin su mutanen Makka sun san garin gari ne mai alfarma. To sai yake faɗa musu, wanda ya halicci wannan gari kuma ubangijin wannan gari, kuma da ya sa shi gari mai alfarma wanda ku kun sani, to ni shi nake bautawa. Me yasa kuka ɗauki garin ma gari mai alfarma? Saboda Allah ne ya ce mai shi mai alfarma ko? To shi nake bautawa. In dai kuma kun yarda da wannan alfarma ɗin, to ni da ku, ku zo mu bauta masa mana. Wala kullu shay, wanda kuma dukkan komai nasa ne. Komai nasa ne. Shi ne mahalicci, shi ne mamallaki, kuma shi yake tasarifi, yake juya komai yadda ya so. Wannan umarni na farko shine umarnin bautawa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Sai umarni na biyu, wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal muslimin, da na kasance daga cikin musulmai. Ma'ana, da na kasance da masu miƙa wuya zuwa ga Allah, na kasance masu sallama hukuncin Allah, na kasance masu yin ikhlasi, in zan yi aiki, zan yi aiki ne dan shi. Wannan shine umarni na biyu da aka bayar. Umarni na uku, wa an atlu al-Qur'an. An umarce ni na dinga karanta Alqur'ani. Ko a ce babu wata aya da ta karanta Alqur'ani sai wannan, ya ishi mai, ya ishi hujja ga bawa ya dinga karanta Alqur'ani. Wa an atlu al-Qur'an, kuma in dinga karanta Alqur'ani. Kalmar wa an atlu al-Qur'an, kalmar at-tilawa a Larabci tana zuwa da ma'ana guda biyu. At-tilawa shine al-qira'a, karatu. At-tilawa shine al-mutaba'a, shine bi. Tilawa tana zuwa. La'alla sirrin da yasa Allah yake in zai bayani a cikin Alkur'ani yake yawan amfani da at-tilawa, allazina atainahumul kitaba yatlunahu, wa an atlu al-Qur'an. Alkur'ani ya amfani da wannan lafazi domin wannan abubuwan dukkaninsu ana nema ga musulmi. Ana nema musulmi ya dinga karatun Alkur'ani, kuma ana nema musulmi ya dinga bin Alkur'ani. To, wa an atlu al-Qur'an, an umarce ni na dinga karanta Alkur'ani, na dinga bin Alkur'ani. Kamar ka ce an umarce ni na karanta Alkur'ani da dinga yin aiki da Alkur'ani. Shi yasa sai aka kawo lafazin at-tilawa. To amma sarka kyakkyawan tafsiri a nan shine ya haɗe wannan lafazan guda biyu. Amma idan mutum ya fassara wa an atlu al-Qur'an, an umarce ni na dinga karanta Alkur'ani kadai, to za a ce yayi tafsirin kalima bi ba'd afradiha. Ya fassara kalma da wani shashi na. Amma mutumin da ya ce wa an atlu al-Qur'an, ina nufin ma'ana na bi Alkur'ani, babu magana tilawa a ciki, sai mu ce kayi kuskure. Domin at-tilawa a yaren Alkur'ani ya fi ɗaukar karatu ma sama da magana bi. Domin a cikin Alkur'ani Allah ya yi magana a tilawa, tilawa ina nufin karatu kawai. Daga ciki a cikin suratul Yunus, inda Allah ya umarta manzon Allah da cewa, "Qul, ka ce da su, law sha Allahu ma talawtuhu alaykum wa la adrakum bi. Faqad labistu fikum umran min qabli, afala ta'qilun." Ka ce da su, law sha Allahu, ai da Allah ya ga dama, da Allah ya so, ma talawtuhu alaykum, da ban karanta muku wannan Alkur'ani ba. Lokacin da suka ce da shi ya canja Alkur'ani ko ya zo da wani Alkur'ani ba wannan ba. Sai ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ai ba zai yi gare ni da canja Alkur'ani daga gare ni ba. Inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Ni ina bin abin da aka yi min wahayi daga Ubangiji na. Ba zai yi gare ni canja Alkur'ani ba.
Shi ke cewa kul, ka ce da su, law sha Allahu ma talautuhu, ai da ban karanta muku ba. Kalmar talautuhu a nan ba za ta ɗauki ma'anar bi ba, sai ta ɗauki ma'anar me? Ba biyawa. To kaga a kalmar tilawa alqur'ani ta zo da maganar karatu, ba za ta ɗauki maganar wancan ba. To a cikin yaren alqur'ani ta fi ɗaukar ma a tilawa shine biyawa, karatu biyawa, sama da a tilawa da maganar fita ba. To amma dai saboda abin da ne wannan magana, saboda akwai wasu galibi suna fassara irin wannan ayoyin su ce ai abu alqur'ani, ma'ana kada a karanta alqur'ani. Wannan ba wani kuskure ne. Karanta alqur'ani ibada ne. Aiki da alqur'ani ibada ne. Kalma wa an atlu alqur'an da karanta alqur'ani da ba alqur'ani. Faman ihtada, wanda yake ya shiriya da alqur'ani, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to wannan ya shirya ne ga kansa, ma'ana amfanin shiryar yana komawa ne zuwa kansa. Wa man dalla, wanda kuma ya ɓace da hanyar shiriya, fa qul, to ka ce, inna ma ana minal munziri, ni dai ban zamo ba sai daga cikin masu yin gargaɗi. Gargaɗi aka turo ni na yi, kuma na yi, na isar da saƙona. Wa qul, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sayurikum ayati, da sannan Allah zai nuna muku ayoyinsa, fa ta'rifunaha, kuma za ku santa. Ma'ana da sannu in dai ana duniya, to Allah ba zai gushe ba yana nuna ayoyinsa, ma'ana yana nuna mu'jizarsa, kuma za ku santa. Wannan ayoyin ga su nan a cikin halittu, ko a cikin sassa, ko a cikin zamantakewar rayuwa. Allah shi ba zai gushe ba yana nuna ayoyinsa. Kuma irin nasara da Allah ya ba manzon Allah da sahabbansa, duk wanda daga cikin ayoyinsa. Domin zamanin manzon Allah, duk lokacin da yake yaƙoƙi, yaƙuna, Allah yake ba shi nasara, wanda ne za ka yi mamaki. Duk yaƙi, in banda yaƙin Ahzab, a in banda yaƙin Hunain, an fi sabon manzon Allah yawa da tanadi, amma sai da Allah ya ba su nasara. Duk yaƙunan da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, kafirai sun fi sabon manzon Allah yawa da tanadi, amma Allah yake ba sabon manzon Allah ya nasara. Duk yaƙunan da aka yi a zamanin Sayyidina Umar, kafirai sun ninninka sabon manzon Allah. Dan akwai yaƙin ma da aka yi na ko Qadisiyya ne, wanda musulmai aka rasa yadda za a yi, domin yawan kafirai ya ninninka musulmai ninkin ba ninki. Har Sayyidina Umar saboda damuwa da yi, ya ce shi zai komanda a wannan yaƙin, shi zai komanda, domin ana ganin cewa an rasa, ana ganin ba zai yiwu musulmai su yi tunkara wato wannan Rumawa akan yawan da suke da shi ba, yawan ya ɓaci. Yace duk musulmai a fita, shi zai fita, shi zai jagoranci yaƙi. Su Sayyidina Ali suka ce a'a, wallahi, suka ce wallahi a'a. Suka ce in ka fita kuma wa za ka ba al'ummar musulmi? Manyan sahabbai Sayyidina Ali suka ce a'a, ai dole ka zauna. Saboda yana so ya nuna musulmai kowa ya fito. Amma dai haka aka je aka yi, kuma Allah ya ba musulmai nasara. Babban nasara ko. Haka nan zamanin Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, in dai za a tunkara to an musulmai yawa. Duk wani ne daga cikin sayurikum ayatihi fata'rifuna. Za ku san ayoyin Ubangiji, sai kun sani. Sannan kuma ga kuma zamantakewa na rayuwa, ga kuma Alkur'ani, littafi da yau shekararsa 1400 da yan kai ko? Amma har yanzu idan ana karanta maka, ka ji wasu ayoyin sai ka kaɗa kai. Saɓanin cewa duk littafin da ya shekara 100 to ya zama tsohon yayi. Amma shi ne shekara 100 sau nawa yayi? Ka gani? Kuma har yanzu ba a gushe ba, in an karanta wata aya sai a yi mamaki wannan aya da irin abubuwan da ake ganewa yanzu.
Shi za ka samu cewa wujuhul ijaz na Qur'ani har yanzu ya ƙi ya kare, ma'ana fuskoki na mu'jiza. Farkon aiko manzon Allah, abin da Laraba suka fi damuwa da shi wajen Alqur'ani shine wato fasaharsa da balagarsa da yadda yake amfani da alfaz, yake zuwa da ma'anoni masu yawa a ƙananan jumloli, da yadda yake zuwa da bayanai. Wannan shine abin da Larabawan farko ita fi da tunaninsu. Bayan lokaci kuma mutanen Farisawa da Romawa masu ji da falsafa sun shiga addini Musulunci, su suka cewa a ai Qur'ani yana kunshe da wato hikimomi da fasahohi. Ta ce lalle wannan littafin Allah ne. Wancan sun fahimci mu'jizarsa ta hanyar fasaharsa da balagarsa. Wayannan sun fahimci mu'jizarsa ta hikimomi da bayanai da ya dunkule na irin bayanai da yake korowa. Sannan kuma wasu ma sun fahimci mu'jizarsa na baya, alƙawarka da Alƙur'ani shi abu kaza zai faru, kuma ya zo ya faru kamar yadda ya ce zai faru din. Ga kuma mu'jiza kuma da yake ba da labarurruka wanda suka shuɗe. Duk wannan fuskoki ne. To haka abin yake tawa har yanzu, har yanzu kuma ana samu. Ga kuma wata sabon mu'jiza, wato ijazul adadi fil Qur'an, yadda Allah ya amfani da kalmomi da gina Alqur'ani, wanda ake ganin cewa kalmomin Alqur'ani suna kan doron wani lissafi ne. Duk kalmar da ka ganta to tana kan doron wani lissafi ne. Wannan shine binciken da ake ta yi ake ganowa yanzu. To bayan kuma nan gaba kuma ba san abin za a gano ba. To kaga ba wai magana ana cewa ya zama tsohon yayi ba, a'a, sabunta yayi ma yake. Ba magana ta magana an gaji da shi ba. Kuma kowa kuma kai kanka zaka san haka. Duk wani littafi ka karanta shi yau, ka karanta shi gobe, ka karanta, sai ka ji ya gundure ka. Amma Alqur'ani ba. To sayurikum ayati fa ta'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Ubangijinka ba marabka ne ba ne ba daga abin da bayi suke